Bari mu dora a cikin tattaunawa da muka saba yi ta cikin shirin Mu Tattauna. Lokaci ya riga ya shuɗa. Abash, ga masu sauraro suna dako.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma dai ni abin da nake gani, ba tare da ɓata lokaci ba, DJ, ya kamata a ce mun shiga cikin shirin gadan-gadan, saboda na yi imani yanzu waɗansu suna nan suna dako, wani ba zai canja tasha ba sai ya ga lokacin mu tattauna ya wuce, har gaba ki ɗaya bai ji mu ba. Amma yanzu mun dawo musu da yaƙini da ƙarfin karsashi na zuciya, sun san cewa yau ɗin ma hakan take, ba za su rasa mu ba. Me ake ciki yanzu, DJ?
To, za mu shiga mu ji wani da ake toyawa a duniya. Za mu fara da zama da aka yi tsakanin masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen sato kasa katse da ke ci gaba da wakana tsakanin Rasha da Ukraine.
Gaskiya.
A zaman da aka yi na baya-bayan nan, kusan ce na ƙarshe a dai wannan gabar, a can ƙasar Turkiya, an tashi kusan baran-baran tsakanin ɓangarorin biyu ba tare da an cimma wata tartibiyar matsaya ba, wanda masu ruwa da tsakin suka kira zaman a matsayin wanda ya tashi, turancin kaji shi.
Wanne?
Babu wata abin a zo a gani.
Eh, ba sami wani cikakken sakamako ba.
Kuma ana ta wannan, kaga sai ya zamto cewar dukkanin ɓangarorin biyu daga can gida filin daga babu wanda ya mai da ƙasa cikin kuɗi.
Eh, ƙwarai da ba ga Ukraine ba.
Ba ga Rashar ba, Ba kuma ga Ukraine ba, domin ko a Litinin ma Ukraine ta yi ƙaimi wajen kai hare-hare ta wannan jirgin nan mara matuƙi drone a cikin wasu gurare da Rasha take da iko da shi a iyakokinta da Ukraine.
Da ake kira Ta wannan shi a tsarin yaƙi, duk lokacin da aka kai ƙadami irin wannan, ba kasafai ake samun cimma yarjejeniya a lokaci guda ba. In aka duba furucin da shi Zelensky a kwanakin baya, shi a yadda yake so a ce Rasha ta janye dukkan wani conditions da ake kira sharaɗi, saboda abin da zai ba da wahala shine akwai gurare masu muhimmanci waɗanda ita Ukraine ɗin take so, ko Rasha na kan so in ce take so, sai ta mallake su, Ukraine sai ta sare da ita ta haƙura. Kuma wannan yana nuna matakin tsarin yadda Putin ɗin ya ɗauko, ba yaƙi ba ne aka ɗauko domin a gama shi cikin kankanin lokaci. Kuma irin wannan abin aka hange shi Zelensky ɗin lokacin da ya ba da kai bori ya hau, Amerika ta ziga shi, ta masa ingiza mai kan turuwa, a inda yake ganin cewa ƙarfin Ukraine ya kai yadda za ta da Rasha. Amfani aka da kafofin yada labarai na yammacin duniya tsakanin Euro Americans da ake kira Europe and America, America da Turai, wajen ganin an zuguguta kwarjinin Ukraine, aka ɗora ta akan keken bera, aka nuna wa duniya cewa ta isa ta ja da Rasha. Amma kuma abin ba haka yake ba, ƙarfi bai zo ɗaya ba, babu yadda za a yi abubuwan su tafi a yadda ake so, tunda ko shi bai zama ɗaya ba. Idan aka duba za a ga cewa ai dama yadda aka tsaro yaƙi, yadda shi Putin ɗin ya ɗauko yaƙi, yaƙi ne wanda ba a tsara shi don ya ƙare da wuri ba. Ko lokacin ranar farko da aka fara wannan yaƙi, na faɗa a cikin wannan shirin, kin tambaye ni, an tambaye ni a gurare da yawa, yaushe nake ganin wannan yaƙin zai ƙare? Ya ce babu rana, babu lokaci, duba da irin abubuwan da suke kanan naɗa a cikin tafiyar al'amar. Kuma idan aka riga aka duba, shi Zelensky yanzu a kashin kanshi, shi yana so a daina wannan yaƙin. Kwana da sanin cewa abubuwan da suke faruwa cikin lokutan da ya shuɗe lokacin da aka fara wannan yaƙi, ba ƙaramar asara Ukraine ta yi ba, sai rasa muhimman gurarensu. Makogarin tattalin arzikin ƙasar Ukraine ɗin ya kasance ya faɗa hannun Amurka, ya faɗa hannun Rasha, wanda daidai lokacin da ake magana akwai gurare masu ma'adinai, akwai gurare, wata babbar tasha ta samar da makamashi ta Ukraine wadda halin yanzu tana hannun sojojin Rasha. Abin da ya ƙara asasa asarar da Ukraine take fuskanta shine irin propaganda Da labaran ƙarya da ƙasashen yammacin duniya da media outlets su suke fitarwa, wanda ya kawo jallin da ake ganin cewa ba a kai ga irin nasarar da ake so a samu ba, amma an nuna wa Ukraine da Zelensky cewa su suke nasara a kan Rasha. To saboda haka, Dije, wannan yarjejeniya tana da wahala a kawo ƙarshen kikikaka ɗin a cikin kankanin lokaci, saboda ita Rasha ta dage a kan bakanta. Akwai muhimman gurare, strategic places, waɗanda take ganin cewa dole sai Ukraine ta haƙura, Rasha ta mallake ta. Ita kuma Ukraine ta nuna cewa ba za ta saba bindiga a ruwa. Ƙasashen yammacin duniya suna yi wa Ukraine famfo cewa kada su yadda. To amma ko ba daɗe ko ba jima, abin zai kai matsayin da ita kanta Ukraine ɗin za ta gani a drawing board, ta gani karara, ya ta ji a jikinta cewa wannan al'amari babban al'amari ne.
To ai kwa yanzu ma an ce ko da ji da gani, ko ita Ukraine din ta gane cewar Rasha ba sa'ar ta bace.
Ba kanwar lasa bace.
Kanwar lasa bace, ba abokiyar karawar ta bace.
Kwarai da gaske.
To amma har zuwa wani lokaci ne wannan rurin na ziga-zigi zai ci gaba da wanzuwa, kuma sannan ita gwamnatin Zelensky za ta ci gaba da tafiya a mafarkin cewar watan wata rana sa'a za ta zama?
To abin da yake faruwa, akwai lokaci, lokacin da zamu kalla a nan shine idan kika dubi yadda shugaban Amerika Donald Trump yake playing cards ɗinsa, yadda yake gwada ƙarfi, wadda yake baje alƙalman shi a faifai na abubuwan da suke faruwa, shi abin da ya zo da shi a matsayin kwanan awon tayin yadda za a kalli hanyar da za a ba kawo ƙarshen wannan yaƙi, shi ma yana mai da'awa cewa ya kamata a ce Ukraine ta haƙura da waɗansu territories ɗinta, har da irin su yankin Crimea, idan ana so a tabbatar da zaman lafiya. To amma wannan ya ta'allaka ne saboda ziga-zigin da ake wa Ukraine ɗin ta bayan fage a halin yanzu. Akwai lokacin da su kansu masu ziga-zigin hannunsu zai gaji da taɓa shi. Saboda dalili a nan shine, yanzu ta America ƙarƙashin Donald Trump ta sanya idanu ta kalli menene irin commitment, irin abin da ake tunani ana tsammani daga wajen Zelensky, tunda ita America duk wannan batun da ake ta shiga tsakani domin biyan buƙatar ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, musamman batun mallakar wasu daga cikin ma'adinai wanda ita Ukraine ɗin ta mallaka. To idan aka duba, za a ga daga lokacin da shi Trump ya fahimta cewa ba abu ne mai yiwuwa ba America ta samu damar da take so ta samu a Ukraine, to kamar yadda na faɗa a shirinmu na kwanakin baya, za a dawo kuma a haɗu tsakanin Putin da Trump ɗin, a riƙa yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa, abinda ake kira psychological war, wanda za a yi har sai an tabbatar da an dan kwafar da Zelensky a lokacin da zai gane kuren shi, ya nema abin da bai yadda ba a baya a yin. Saboda in aka ci gaba da yaƙi, yaƙi ne wanda ita Rasha duk wani makamai da ake tunanin Ukraine tana amfani da su ya kai jallin da har yanzu ita kanta Rasha a arsenals na war ɗinta, a rumbun ajiyar makamanta, akwai makaman da har yanzu bata gwada su ba, kuma ba makaman kare dangi ba ne ba, conventional weapons ne, makamai ne waɗanda suke da haɗarin gaske, ba a ma kai maganar nuclear arms ba, amma an kai jallin da cewa waɗannan makaman Rasha ta faɗa cewa har yanzu akwai makaman da ta fara gwada su ba kan Ukraine. To kin ga in tafiyar ta tafiya aka sami haɗin kai ko haɗin gwiwa ko haɗin baki ma nake so in ce, to put it rightly, shine zai zamanto cewa daga lokacin da shi Trump yake ya hango cewa babu wata buƙata ta Amurka a sabon tsarin lalan tafiyar gwamnatinsa wadda aka rantsar da shi a 20 ga watan Janairun wannan shekara, to daga nan shi ma kuma zai dinga shifting ground, yana ƙara matsawa, yana ƙara matsowa, zai matsa Rasha, Rasha za ta matse su, za su yi zama na kunne da kunne, raɗa da raɗa, gemu da gemu, sai musanyen labba ta wajen faɗar manufofinsu da irin abin da suke so su cimma burinsu a wannan yaƙi na Ukraine da Rasha ɗaki. To kin ga idan lokacin ya kai, Trump zai sake, dan kullum shi mutum ne wanda kamar mazari yake, ba a san gaban ka ba. Abinda zai fito ya furci na policy pronouncement daga White House, abubuwan da zai furta da abubuwan da zai faɗa gobe da abubuwan da za su faɗa jibi, ba a cika samun consistent opinion ba, a samu ra'ayi na bai ɗaya da abin da ya faɗa jiya da abin da ya faɗa yau da abin da zai faɗa gobe da abin da zai faɗa jibi, ya zamanto cewa wai abin yana tafiya bai ɗaya. Kullum lissafi yake ta wace irin ƙofa Amurka za ta shiga ta bulle A tashar da za ta samu nasara, musamman abin da yake da alaka da riba da moriya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. To don haka ita Ukraine tana cikin tsaka mai wuya. Kuma shi faɗa yau, duk inda ake rigima ake gwara tsakanin ƙasa da ƙasa, duk ƙasar da kaga an wayi gari shugabanninta sun fito sun ce ai ceasefire, a tsagaita wuta, a mai da takobi a cikin kube, to an wayi gari cewa ƙasar na ita take shan wahala ƙwarai da gaske. In tafiya ta yi tafiya, matsayin da za a kai matsayi ne wanda za a kai jallin da ita kanta Ukraine ɗin za ta magantu ta extent ɗin matsayin da za a kai ita ɗin za ta nemi mediators ɗin waɗanda su suke tsoma baki domin ganin cewa sun sasanta rikicin. To sai an sake neman su, an sake buƙatar su, an sake roƙon su, an sake sa guri na venue, gurin da za a zauna domin a tattauna, kwatankwacin abin da yake faruwa a fadar mulki ta Recep Tayyip Erdogan na Turkiya kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo tsaiko a cikin tafiyar. Kuma a jiya ne ko a shekaran jiya labarai suka maimaye media space na duniya, global media space. Kafofin yada labarai na duniya sun zo da wani labari da a yanzu magana da ake, ina ga a shekaran jiya ne ake musanyar gawawwaki tsakanin Rasha da Ukraine.
Rasha da Ukraine.
Kuma inda Rasha ta bayyana da kanta ta bakin ma'aikatar harkokin waje cewa daga lokacin da aka fara wannan yaƙi da Ukraine sun rasa dakarun su fiye da mutum 100,000. Wannan statistical data ce.
Ita Rasha ɗin.
Ita Rasha ɗin kawai ta rasa mutane waɗanda suka kai kimanin mutum 100,000, dakarunta da suke front line, sojojinta da suke filin daga. Amma ita Ukraine ɗin har yanzu ta ƙi ta ba da full disclosure, ta ba da bayanan ita kuma casualty figures ɗinta, abinda ta rasa nawa ne. Sannan kuma idan kika riga kika duba su, abin da ma'aikatar harkokin wajen Rasha take faɗa cewa wannan alƙalman da muka saki muka bayar alƙalma ne wanda babu kuskunda a cikinsu. Suka kuma gaya wa duniya cewa zahirin abin da ya faru kin san kika duba tsarin yadda ake yaƙi, ita Ukraine tana samun wani tagomashi daga kafofin yada labarai na yammacin duniya, wannan Western media outlets waɗanda suka basu tsakanin Turai da Amurka. Kuma duk wani abu da aka kai na farmaki, in dai Ukraine ce ta kai, to kafofin yada labaran nan, idan kika duba irin yadda su CNN na America suke bada labari, in kika duba irin su BBC yadda suke bada labari, in kika duba irin su Sky News, in kika duba irin su Washington Post, New York Times, manyan jaridu irin su International Herald Tribune, irin su Boston Globe, irin su Los Angeles Times, har jaridun ƙasar Birtaniya irin su Guardian, irin su British Daily Mail, duk labarin da suke badawa labari ne da yake boosting, yake bunƙasa, wato yake inganta propaganda machine ɗin nan, wato yadda ake yada labaran ƙarya da kuma yadda ake disinforming ɗin duniya, a saka duniya cikin wani yanayin da ba za ta fahimci a ina tafiyar take ba, a daidai lokacin da ake misinforming ɗin duniya, a lokacin kuma da ake ba duniya labarin asalin abin da ba shi ne labarin da yake na gaskiya a ƙasa ba. To kin ga idan kika riga kika duba, inda gaskiya ne yadda Rasha ta fito ta ƙirga asararta, bata kuma ɓoye irin asarar da ta ba. Kuma yaƙi dama duk inda ya kai dama sai ya rasa abu uku: sai ya rasa dakaru a front line, a filin daga, sai ya rasa resources na albarkatu, sannan kuma sai ya kasance an rasa makamai. Ƙasa sai ta yi muguwar asara. To amma abin da zai ba duniya mamaki, me ya hana shi Zelensky ɗin, yadda Rasha ta fito ta magantu akan yawan dakarunta da ta rasa a filin daga, Ukraine ba ta yi haka ba? Kuma in aka riga aka duba, ai ta Rasha, kaman yadda tarihi ya nuna, ko lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, Nazi Germany da aka yi da su ƙasashe na taron dangi da ake kira Allied Forces ko Allied Powers.
Na NATO.
Ina ba NATO ba, na yaƙin duniya na biyu gaba To in kika duba za ki ga a wannan lokaci da aka zo ana lissafin abubuwan da aka yi asara, Rasha ita ta fara fitowa ta faɗi yawan figures ɗin waɗanda suka rasa a wannan lokaci, wanda suka rasa rayukansu.
To, to, na ji.
Kin san lokacin da aka yi gama yaƙin duniya na biyun, sai da aka samu ƙididdigar yawan al'umma da aka kashe, in ya haɗa da abin da ake kira hostile casualties, wanda su ne kai tsaye yaƙin ya ritsa da su saboda su ne key actors wanda suke filin daga a lokacin da aka yi. Akwai kuma non-hostile casualties waɗanda tsautsayi ne, wala Allah.
Irin matsalolin da ake samu da irin hare-haren da ake kaiwa, waɗansu a su bisa ga kuskure, wasu kuma premeditated ne, wanda da gangan ake aikata su. To sai da aka haɗa, Rasha sai da ta rasa mutane miliyan 22, amma ba su fito sun ɓoye ba, suka fito suka gaya wa duniya a lokacin ƙarshen wannan yaƙin. To kin ga idan kika duba za ki ga cewa ita Ukraine ta yi gum da bakinta. Wannan ne zai saka tunani a tunanin mai tunani.
Shakku na tunani.
Da shakku na tunanin cewa tana ɗari-ɗari da ba da cikakken bayanin yawan mutanen da suka rasa.
Hakan zai rasa nasaba misali da cewar ita Ukraine asali dama ba faɗanta ba ne. Duk kusan abubuwan da yake wakana game da ita Ukraine din da yaƙin da take yi da Rasha, ba ita take dan kanta ba.
Ba ita take dan kanta ba. Saboda ai idan kika duba
To kaga ba za a yi mamaki ba kenan idan aka ji shiru daga ɓangaren ta na cewar watakila ga adadin yawan makamanta, ga adadin yawan gudunmuwa ta kuɗi da ta samu daga ƙasashen da suke bata tallafi, ga adadin makamai da ta yi amfani da su, ga adadin dakarunta, ga adadin dakarun kuma da suka aka yi asararsu daga cikin wannan tafiya ta yaƙi da ake.
Ba zai ba da wahala a samu waɗannan ƙididdigar ba, babu wani abu da zai iya ɓoyewa a ciki. Adadin kuɗaɗe da ƙasashen yammacin duniya suka bayar, mafi tsokar gudunmawa shine daga hannun gwamnatin Amurka a lokacin Biden. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da aka samu na gudunmawa daga irin su ƙasashen European Union na EU da ake magana. Duk kuɗin da aka ba Zelensky, babu ƙunshin bayanin da aka ɓoye wa Zelensky ga irin abin da muka baka. Babu wasu nau'i na makamai wanda su sukan masu ƙasashen da suke taimakawa Zelensky ɗin su fito su faɗi irin nau'in makamai waɗanda ake ganin su ne wanda za su iya assasa tsoro a tunaninsu na ganin cewa duniya ta sani duk girman Rasha da irin ƙarfi irin na makamanta, abin azimin ne.
To amma in Ukraine ta fito ta bayyana asirin asarar da ta yi, hakan baka ganin zai gina shakku a cikin zukatan 'yan asalin ƙasar da suke goyon bayan ita Ukraine? Tunda in an yi zuban hannun jari, ai ya kamata a ce ga uwar kuɗi ga kuma riba.
Turnover dole a to ai wannan din yana da nasaba da irin illar yadda suka samu gudunmawa daga ƙasashen duniya waɗanda suke da manyan kafofin yada labarai.
Batun abin da ake kira transparency da accountability, komai a yi shi a buɗe, keke da keke, da fitar da sahihan bayanai, abu ne wanda yake da tasiri biyu: tasiri ga waɗanda aka bawa, sannan kuma yana da tasiri ga waɗanda suka ba da gudunmuwar.
Komai a yi shi
Tunda daga inda aka sako kuɗin, ai akwai zarge-zarge da gwamnati mai ci ta yanzu ta Donald Trump misali take yi na cewar kuɗaɗen da gwamnatin Biden ta bawa Ukraine gudunmuwa da sunan tallafin yaƙi suna ina? Sun kai ga Ukraine? Nawa ne ya kai ga asusun Ukraine? Ta yaya Ukraine ta wasafa, ta yi amfani, ta kuma alkinta su?
Ita wannan abin da ya jawo a kin ga idan aka duba Eh, tashin liƙi ne.
Akwai tashin liƙi.
To amma shi abin da ya sa Biden, shi Trump yake so ya ƙara ƙaimin yaƙin sun kuru ko yaƙi wanda zai saka tsoro a cikin zuciyar Zelensky. Ana yin haka ne domin Zelensky ya ba da kai bori ya hau, saboda yadda tsarin ya canja a daidai lokacin da ake maganar halin da aka samu kai a Ukraine, America hanya take nema. Donald Trump ya kalli cewa a sakamakon taimakon da America ta ba da a lokacin Biden na ɗaya daga cikin abin da ya jefa America cikin mashasharar tattalin arziki.
Amurka kenan a fakaice ne ma take yi ta sutale?
Eh, Amurka so take ta sutale. Kuma sannan ai shi yanzu sutalewa
ma. To amma sutalewar ta, in Amurka ta fito a bainan nasi ga idan duniya ta janye, hakan ba zai nuna take ta billanta da kanta
ba? A to ai da ma keta bille ai ya zama inevitable, abu ne wanda yake baya da makawa, saboda idan aka tsaya aka duba, Donald Trump ina da yakinin cewa ba zai iya sustaining din warfare din ba, ba zai iya ɗorar da yaƙin ya tafi a irin salon yadda aka ɗora yaƙin a lokacin wanda ya gada ba, saboda idan aka duba colossal loss, wato ma'ana ƙazamar asara, abu ne wanda yake shi ba zai iya juriya a tafi ba, saboda yanzu tattalin arzikin Amurka A yadda Amurka take fuskantar barazana daga manyan ƙasashe waɗanda suke da arziki irin su China, da irin sato kasa katsin da ake a tsakanin China da Amurka ɗin, idan aka tsaya aka duba, za a kalli cewa ƙoƙari Amerika take ta tsira da tasirin ɗaukakarta a duniya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Matuƙar ko ta ce za ta yi sustaining policy, ta ɗorar da tsari irin tsarin baya daga gwamnatin da ba shi Trump ɗin ya gada daga hannun shi Biden ɗin, to abu ne wanda zai sake jefa Amurka ta ƙara faɗa cikin abin da ake kira ramin da ba a hitowa. Cikin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa duk wani abin da Trump yake bayan time yake, wani abu ne wanda yake ya ba abin lokaci. Kuma na tabbatar da cewa a ƙoƙarin da yake na ya ga ya sake riƙe martaba da inganta martaba da kima da buwaya da ɗaukakar Amerika a matsayin ƙasa mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, to duk wata ƙofa da za a samu leakages wanda ake ganin tattalin arzikin ƙasar Amurka zai sake fada a 'yar gidan jiya, to Trump ba zai taɓa yadda ya wannan kasada ba, domin kasada ce mai tsadar gaske.
To, bar mu ajiye wannan batu mu tafi ɗaya ɓangaren.